Idan na tambaye ku, shin wace jaruma ce tafi kuɗi a Kannywood a shekarar 2025, shin za ku iya amsawa? Shin kun taɓa tambayar kanku waɗanne mata ne suka fi arziki a Kannywood? Menene sirrin nasararsu? A yau za mu tona asirin waɗannan jaruman tare da kawo muku cikakken bayani game da dukiyarsu, hanyoyin samun kuɗinsu da tarihin fina-finan da suka shahara ta dalilinsu. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin jin jerin jaruman Kannywood guda bakwai waɗanda suka fi arziki a shekarar 2025. Mun gano hakan ne ta hanyar bincike mai zurfi da muka gudanar, wanda idan mai sauraro ya kasance har ƙarshen wannan bidiyo zai tabbatar da haka. Kada in cika ku da surutu, bari mu shiga cikin bidiyon, inda za mu fara da jaruma ta bakwai, wanda har za mu kai ga jaruma ta ɗaya, wadda ita ce jarumar da tafi kowace jaruma kuɗi a halin yanzu a masana'antar. Jaruma ta bakwai ita ce Rukayya Dawayya, tsohuwar jaruma a masana'antar yaɗa fina-finai ta Kannywood. An haifi jarumar a shekarar 1980. Jarumar ta shigo masana'antar yaɗa fina-finai ta Kannywood a shekarar 2000. Daga cikin fina-finan da jarumar ta shahara ta dalilinsu akwai Dawayya, Ali Ya Ga Ali da kuma Zuma da Maɗaci da sauransu. Hanyoyin samun kuɗin jarumar sun haɗar da fina-finai, siyasa da kuma kasuwanci. Jimillar dukiyar jarumar sun kai dalar Amurka 100,000, wanda a naira za mu iya ƙiyasta shi da miliyan 46. Sai kuma jaruma ta shida ita ce Hafsat Idris. An haifi jarumar a shekarar 1987. Daga cikin fina-finan da jarumar ta shahara ta dalilinsu akwai Ɓarauniya, Mansur da kuma Hauwa Kulu da sauransu. Hanyoyin samun kuɗin jarumar sun haɗar da fina-finai da kuma shirya su, wanda jimillar dukiyar jarumar wato net worth ya kai dala 120,000, wanda ya yi daidai da miliyan 55 a naira. Sai kuma jaruma ta biyar ita ce Aisha Aliyu Tsamiya, tsohuwar jaruma a masana'antar yaɗa fina-finai ta Kannywood. An haifi jarumar a shekarar 1992. Jarumar ta shigo masana'antar a shekarar 2011. Daga cikin fina-finan da jarumar ta samu shahara ta dalilinsu akwai Salma, Ɗakin Amarya, Baiwar Allah da sauransu. Hanyoyin samun kuɗin jarumar sun haɗa da fina-finai, kasuwanci da tallace-tallace na kayayyaki. Jimillar dukiyar jarumar wato net worth ya kai dalar Amurka 150,000, wanda ya yi daidai da miliyan 69 a naira. Sai kuma jaruma ta huɗu ita ce Jamila Umar Nagudu. An haifi jarumar a shekarar 1985. Jarumar ta shigo masana'antar yaɗa fina-finai ta Kannywood a shekarar 2002. Daga cikin fina-finan da jarumar ta yi shura ta dalilinsu akwai Dijangala, Gwaska, Mijin Biza da sauransu. Hanyoyin samun kuɗin jarumar sun haɗa da fina-finai, tallace-tallace da kuma kasuwanci. Jimillar dukiyar jarumar wato net worth ya kai dalar Amurka 200,000, wanda ya yi daidai da miliyan 92 a naira. Sai kuma jaruma ta uku ita ce Hadiza Aliyu Gabon. An haifi jarumar a shekarar 1989. Jarumar ta shigo masana'antar yaɗa fina-finai ta Kannywood a shekarar 2009. Daga cikin fina-finan da jarumar ta yi shahara ta yi suna ta dalilinsu akwai Artabu, Sangaya, Basaja da sauransu. Hanyoyin samun kuɗin jarumar sun haɗa da fina-finai, shirya fina-finai da tallace-tallace na kamfanoni kamar MTN Nigeria da kuma Indomie da sauransu. Net worth wato jimillar kuɗin jarumar sun kai dalar Amurka 250,000, wanda za mu iya ƙiyasta shi zuwa naira miliyan 115.1 a naira. Sai kuma jaruma ta biyu ita ce Rahama Sadau. An haifi jarumar ne a shekarar 1993.
Jarumar ta shigo masana'antar yaɗa fina-finai ta Kannywood a shekarar 2013. Daga cikin fina-finan da jarumar ta yi shahara, ta yi suna ta dalilinsu, akwai Gani Ga Wani, Rariya, The Delivery Boy da sauransu. Hanyoyin samun kuɗin jarumar sun haɗar da fina-finai na Kannywood da kuma Nollywood da kuma kamfanin kasuwanci na Sadau Beauty da kuma Sadau Mibis da kuma tallace-tallace da sauransu. Net worth ɗin jarumar ya kai dalar Amurka 300,000, wanda za mu iya ƙiyasta shi da naira miliyan 38.1 a naira. Sai kuma jaruma ta ɗaya, wadda a ƙiyasi ita ce jarumar da tafi kowace jaruma kuɗi a masana'antar Kannywood a shekarar 2025. Ita ce Nafisat Abdullahi. An haifi jarumar a shekarar 1991. Jarumar ta shigo masana'antar yaɗa fina-finai ta Kannywood a shekarar 2010. Daga cikin fina-finan da jarumar ta yi shura ta dalilinsu akwai Sai Wata Rana, Zuri'a da sauransu. Hanyoyin samun kuɗi na jarumar sun haɗa da fina-finai, kasuwanci, Nafs Cosmetic da tallace-tallace na kamfanoni da dama. Net worth ɗin jarumar, wato jimillar kuɗi, ya kai dalar Amurka miliyan 5, wanda ya yi daidai da 6.9 biliyan a naira. Wannan kunga ita ce jaruma mafi arziki a masana'antar yaɗa fina-finai ta Kannywood a halin yanzu. Wane fata kuke wannan jarumai, ko in ce waɗannan jarumai na Kannywood? Ku rubuta mana a comment section. Duka-duka a nan wannan shiri namu ya zo ƙarshe, sai dai kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka, ka danna mana subscribe, domin hakan shine zai baka damar kasancewa da mu a kowane lokaci. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin shine zai bada damar a riƙa sanar da kai kai tsaye da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mana like, ka yi comment. Mun gode da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Wane fata kuke wa waɗannan jarumai na Kannywood? Ku rubuta mana a comment section. Bisalam, mu huta lafiya.